Na farko, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibancin al'amarin dukkan wata halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama da alayen shi da sahabban shi da wanda suka ba da gaskiya da shi zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka sa muna ciki, kuma Allah ka yafe mana. A bayan haka, na kira ku taron 'yan jarida ne domin al'umma Adamawa in cire su daga cikin wannan akuba na wanda yake kiran kanshi a ɗan Adamawa, ba ɗan Adamawa ba ne. Uba Ɗan Arewa mutum ne wanda yake Lau, Lau kuma a Taraba State ne. Idan ka leƙa ka ga duk wata illa da ake kawowa, ba asalin 'yan jihar Adamawa ba ne suke kawo mana fitina ba. Wanda ba 'yan jihar Adamawa ba ne suka zo muta tare a lokacin muna Gongola mun rabu. Amma abun mamaki, 'yan Adamawa ne suke sa su su aikata wannan abu. Dalilin da ya sa na ce 'yan Adamawa, a duk ranar da Uba Ɗan Arewa zai magana, sai a kira Nuhu Ribadu a ciki, akan cewa shi yana tare da shi. Kuma duk wanda ya taɓa Nuhu ya taɓa shi, sai ya ga inda zai ƙare. To, akan abun da ya faru, ba yadda za a yi, muna ji muna gani. Mun san muhimmancin shugaban ƙasa, kuma mun san muhimmancin mataimakin shugaban ƙasa, domin mun yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. A EFCC da kanta, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa shi ne assasa shi, kuma shi ne ba da gudummawa na kuɗi bashi wanda aka fara gudanar da EFCC, kuma shi ya ba wa Nuhu Ribadu wannan matsayi na chairman na EFCC. Ashe ba yadda mutum zai zo yana tinƙaho yana cewa wai mataimakin shugaban ƙasa ba kowa ba ne kuma ba komai ba ne, har yana kwatanta Osinbajo a matsayin a duba matsayin shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kaga wannan kusan haɗa faɗa ne tsakanin Osinbajo da Buhari. Buhari ya bar ƙasar nan bai da lafiya na kusan watanni kusan sama da guda 3. Osinbajo ne ya gudanar da mulkin ƙasar nan. Sannan kuma Buhari na iya tafiya ya yi hutu na wasu lokaci, Osinbajo shi yake gudanar da mulkin ƙasar nan. Ashe idan aka ce Buhari baya shiri da Osinbajo, wato ya nuna kenan Tinubu ma kar ya yi shiri da Kashim kenan. Sannan a duk abubuwan da suke yi a ƙarƙashin jagorancin Nuhu, ya nuna idan bukatansu bai biya ba, abun da suke yi za su koma kan shugaban ƙasa ne. Idan ba haka ba, ba yadda za a yi ba wa Uba Ɗan Arewa ya yi amfani da ɓatanci. Nuhu ya ji wannan audio, ya yi yawo a wayi gari a ce shi bai iya buɗan baki ya ce wani abu ba.
Wataƙila bai da masaniya.
Abun mamaki a nan, menene kalaman ɓatanci a cikin zantuka da kuka ji shi wanda kuke zargin ya furta?
Na farko, ya ce kamar shi ba Kanurin asali ba ne. Na biyu, ya yi zagin harkokin da shi Kashim ya yi. Na uku, ya nuna matsayin Kashim a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ma ba wata aba ba ce. Har yana cewa za su yi faɗa da shi, za su yi magani shi. Yanzu wannan kalma za ka ji daɗi?
To yanzu
Kashim ɗin nan, ina zuwa, dakata. Kashim ɗin nan fa ya yi gwamnan local government 27, shine Borno State. Bayan da ya yi gwamna shekara 4, ya zo ya tsaya senator. Bayan a shekara 8, shekara 8 ya yi a gwamna, oh, sorry to say, ya yi gwamna shekara 8. Bayan da ya shekara 8, ya dawo ya nemi senator, ya ci. Duk mutumin da bai ma mutanen shi kirki ba, ba yadda zai gwamna shekara
Ya nuna kamar Kashim ya fi sanuwa ne a ɓangaren harkan banki, ba wai ya raina
Idan ya sani, shi mai kirarin da yake yi nan, mai gidan shi kam harkan banki ya sani ne? Ba harkan police ya sani ba. Da ya kai harkan police ɗin nan kam, duk abun da aka ɗauka aka bashi, a wani matsayi aka bashi? Ai an bashi ne a matsayin ba wai field nashi ba ne. Yanzu duk waɗanda suke EFCC 'yan sanda ne? Akwai waɗanda ba 'yan sanda ba, amma suna EFCC.
Kuma suna gudanar da harkoki da yake cikin EFCC. Ka sa shi a misali, yaya za a yi a ce mataimakin shugaban ƙasa, kar ka manta Bola Tinubu ya yi gwamna shekara 8, yanzu yana sai ya yi senata. Wannan kuma ya gwamna shekara 8, shi kuma yana senata, ya yi senata. Ya za a ɗauke shi a matsayin mataimaki? Kai ka fita dama asalin abun da suke yi jam'iyyar PDP suke yi. Amma Nuhu saboda son zuciya shi ne ya ba wa Uba Arewa director media services na PCC, director ya bashi. Ashe idan har zai iya bashi director, ko ba ka bani, that means da ɗaurin gindi. Sannan the same Nuhu ya ba wa Uba Arewa member na abun nan North East Development Commission, akwai board da aka yi, ya sa shi a ciki. Saboda haka ashe duk abun da ya yi da yawun shi yake yi, ba da yawun wani yake yi ba. In kuma ya yi ba da yawun shi ba, shi ne wanda ya kamata na farko ya fito ya yi disassociation na kanshi, kuma ya nisanta kanshi da Uba ɗan Arewa. Idan ba haka ba, ba da Uba ɗan Arewa zai iya, yanzu Uba ya ci mutuncin Nyako ba ƙarami ba. Don in ka ji kalman da yake faɗa, yana faɗa directly, har yana kiran wani yana cewa ya yi tumbin haramun, tumbin kuɗi na haramun. Gidan da yake cikin Nyako ne ba shi, Nyako ne ya mishi dalili, Nyako ya mishi riga, ya yi mishi wando, ya yi mishi takalmi, ya yi mishi hula, amma bai bar shi ba. SDF ɗin nan ba abin da bai mishi ba, ya taimaka mishi, bai bar shi ba. Yanzu ya dawo kan Kashim, mataimakin shugaban ƙasa elect, kafin 29 May ya zama executive vice president na ƙasa. Ashe reni ne. Ai ba yadda za a yi mulki babu mataimaki. Shi yasa mu 'yan Adamawa, a matsayinmu na 'yan Adamawa, mun yi disassociation na kanmu da wannan bayani da yi, domin North East region, Northern Nigeria ta taimaka wa Kashim gurin jiha 19 nan duk sun zaɓe shi a matsayin shi na ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Kuma a matsayin shi na ɗan North East yana da baki a kowane jiha, jiha guda shidan nan: Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Borno, Yobe, yana da hannu. Kuma zai so jam'iyyar shi ne ai ta ci. Ba zai yarda da adawa ba. Yana so ya shimfiɗa wani abu kamar da ya shimfiɗa wa mutanen Borno har suka zaɓe shi a matsayin senator, suka nuna cewa lallai ya isa gurinsu. Ya yi zaɓen farko shekara 4, sun sake mai da shi na biyu.